Barka ku da yau, barka ku da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum jama'a, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Wannan labari ne muke tura muku wanda muna son ku raba shi, ku tura shi, ku partager ɗin shi zuwa ga 'yan uwa. Labari ne na gaugawa wanda muna son duka 'yan Nijar su san da shi kuma su ji shi. Wani application ne na Tebewa wanda kwanaki an tallata shi, wanda ake cewa ka sa kuɗi ka sami kuɗi. Yanzu inda muke samun labari, application ya daina aiki. Duk wanda yake aiki da shi, idan ya shiga zai ga fari fes, baya ganin kuɗin shi. To sun rufe application, kuma bayan sun rufe suka ce wai a tura wasu kuɗi domin a maka activation ka cire kuɗinka. Wanda yake mataki na ɗaya zai tura jaka 4, wanda yake mataki na biyu zai tura jaka 8. Hakan ganan na za su yi mutane, kuma ta sabuwar yaudara ce, damfara ce, dama hakan gana suke yi. Kenan duk wanda suka rige suka sa kuɗin su wannan dai sun yi tawakkali, sun rige sun yi asarar wannan kuɗi. Wanda kuma ba su sa ba, Allah ya so su. Kenan ire-iren wannan ababen, idan kun ga mu kamar mu ni Media Niger TV 227, idan kuka ga ban tallata application ba, to ku tabbatar da application nan ba application ne na gaskiya ba. Kuma a so da yawa waɗannan mutane suke amfani da waɗannan damammaki domin su iya damfarar mutane ta hanyar ce musu za su ba ku riba ta hanyar saka musu kuɗi. Daga cikin wanda za su sa kuɗi, za su ba wasu ƙalilan daga ciki, amma sai sun gudu da kuɗin da sun kai nasu wanda su suka ba mutane, sai sun sami riba. Kenan da haka mutane ku taka tsantsan. Amma muna buƙatar wannan bidiyo ku share ne shi. Idan ka kasance yau ne ka shiga wannan shafin nawa, ka danna alamar kalmar abonner da kalmar Faransanci, da Turanci kuma kalmar subscribing, ka haɗa da like da share. Wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku duk wani labari. Duk wani abu da kuka san na labari ne, to hakan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa domin kawo muku shi. Fata alheri zuwa gare ku.
Application nan fa babu shi cikin hadi inda ka san wani ana ce mishi Play Store, ba za ka same su ba. Na haka muka ja kunnuwan mutane cewa duk lokacin da zaka tsaya ka shiga wannan ka zuba hannun jarinka, to abu ne wanda fa ba tabbas a ciki. Da haka yanzu dai abin da muke kira zuwa ga 'yan uwa, ku yi mana aikin gafara idan kuma kun ɗauki huɗuban mu kun je kun kai kanku an yaudare ku kuɗaɗen nan. Don haka ku yi mana aikin gafara. Yau dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dandalin zuba jari na yanar gizo mai suna Tebewa ya bar aiki kasantuwar kuskurewa da ya yi na haɗin gwiwa tsakanin shi da shi service nashi wanda suka yi service na tsakanin su. Daman ba ainihin haɗin gwiwa ba ne na gaskiya aka yi, wanda kawai aron sunan shi ne ya yi amfani da shi har yake zauwa yana ba mutane cewa ai akwai wasu tallace-tallace da suke samu daga wasu service masu wanda duniya ta san da su, wanda da yawa dai mutane idan kuna cikin wannan haraka ko riga kun sha ganin sanarwar da ake turo muku da kai akai ana turo muku sanarwa. Ko shekaran jiya ma an hoto wata sanarwa da sunan cewa an ba mutum wajen dubu nawa damar shiga kyauta su zuba kuɗaɗensu. To a daidai lokacin nan na sare ma abin, na so in fito in yi bayani game da wannan abin ya koma damfara. To inda aka samu matsala, aiki ya min yawa ƴan uwa, ban samu lokacin da zan fitowa ba. Da wallahi na ja kunnuwan mutane, saboda ni irin waɗannan application na riga na san su, ni ba baƙon su ba ne. Da haka suka yi alƙawalin cewa duk wanda ya zuba hannun jari za a maida mashi kuɗin shi kuma ya ci gaba da samun kuɗi. To a daidai lokacin da aka huddo wannan sanarwa, yau kwana 3 da aka huddo ta, yau da nake maganan nan, ina maganan nan yau ranar Juma'a ne, 22 ne nake wannan magana, ko 22 ne ga watan Mayu shekara ta 2026, wanda shekarar jiya ne suka huddo wannan sanarwa suna cewa sun ba mutane marasa adadi, ina ga sun kai wajen dubu nawa, cewa sun ba su damar shiga kyauta ba tare da wai in suka zuba kuɗin za a maido musu kuɗin, amma su shiga kyauta. Kuma zuba kuɗin nan da za su yi ba wai a lokaci guda ba ne za su tafiya su janyo kuɗin. To a ranar da za a hudda kuɗi, ranar da mutane za su hudda kuɗi, kuma ranar nan shi application ɗin gabaki ɗaya ya bar aiki, aka rufe shi. To yanzu kuma abin da nake so in sha hankalin ƴan uwanmu wanda suka riga su sun shiga cikin wannan haraka ta application da ake ce ma TVwa, idan ba ku hudda wannan application ɗin daga cikin wayar ku ba, kuna tunanin kuɗin nan naku ko sun dawo, wata sabuwar yaudara kuma za a shigo ku da ita. Wace sabuwar yaudara ce za a shigo ku da ita? Ita ce sabuwar yaudara cewa za a yi to yanzu tunda service ɗin nan ya yaudare mu, ya raba mu, Ba mu da hannun jari tsakaninmu da shi, ya yaudare mu. To yanzu abin da za a yi shine ku ɗan ƙara turo wasu 'yan kuɗi kaɗan, sai a ba ku dama ku fidda kuɗin ku. To wannan ma yaudara ce wallahi. In ka saki ka ƙara tura wasu kuɗi da sunan cewa za a buɗe maka wata dama ka hudda kuɗin ka, ƙara asara ce za ka yi. Da haka samun lafiyarka shine ka hudda wannan application kin daga cikin wayarka. Dama application privé ne. Menene ake ce ma privé? Kamar application da kin da caca sai ka sayi, saboda Play Store bai karɓe shi ba, Google bai karɓe shi. Wai Google nake cewa, duk wani kamfani da ka sani wanda ake tahiya a tara wasu wani application nake son in ce, wanda ake tahiya a tara duk wasu application a cikin shi domin in kana buƙata ka je ka yi télécharger, to ba su karɓi wannan application kin ba. Da haka kuke gane cewa ka je ka gaji da rubuta sunan shi kan Play Store ba za ka same shi ba, kan Google ba za ka same shi ba. Application ne wanda manazarta masu ilimi suka tsaya suka ƙirƙire shi, wanda kawai ku ne za ku riƙa babiyan da shi cikin wayoyinku. In ka buɗe sai ka tura ma wanga ya buɗe, in ka buɗe sai ka tura ma wanga ya buɗe. To ni na so in je in buɗe shi, menene kuma ya ƙara caza mana ƙwaƙwalwa da aka ce wai dole sai limaran da ka buɗe compte ɗinka na Minita shine zaka tahiya ka buɗe shi wannan application kin da shi. Na ce kai, ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Idan ka ganni a kabari, maza suka kai ni ba mata ba. Wallahi jiya na ce bari in je in buɗe application kin, sai na taɓo wani abokina, na ce mishi kai, wallahi ta ya zani in ni ma in zuba hannun jari cikin application kin nan? Na ce mishi sai dai lambar da na sa gaskiya ni ban sa limaran da na buɗe compte Minita ba. Yace ai bai, sai ka sa limaran da ka buɗe compte Minita. Na ce to ya huta kawai, ni ba zan buɗe shi ba. Saboda abin da nake so da yan uwa, ku bar ganin wai Nita suna da tsaro. Eh, Nita suna da tsaro, amma ku sani cewa wannan mutanen da suke ƙirƙire-ƙirƙiren application kin nan, ku sani cewa su ma mutane ne kamar mutane da su ma mutane ne kamar ni, kamar mutanen da su ma suke gérer kin service kin Nita. In tamakakku 'yan Nita suna da ilimi, to su ma wa'anga suna da ilimi ko? Tunda ai ba wanda zai cewa shi ya fi kowa ilimi ko? In Nita tamaka suke suna da ilimi. To kai, bari in gaya muku, wanga 'yan hacking kin application, America ma sun shiga sun yi ɓanna, sun yi kutse ko ina da kuka sani, balle kuna maganar Nita. Don haka dan ka buɗe compte ɗinka, duk wani application kin da za a cewa sai ka ɗauki limaran ka da ka buɗe Nita ko ka sa wani compte ɗinka na Nita, to wallahi ina ma mutane jan hankali akan wannan kuskure, su rabu da shi, saboda kuskure ne mai ƙarfi wanda idan ka yi shi, akwai application ɗin da mutum yana amfani da shi yana ɗaukar limaran ka, duk wani mot de passe ɗin da ka yi amfani da shi kai créer kin compte yana ba shi shi. Don haka limaran ma yana da muhimmanci a yi kafa kafa da shi. Gaskiya kun gane. Na haka dai mu dai yanzu abin da za mu cewa, wanda kuma suka yi asara a cikin wannan lamarin, Allah Ubangiji ya kawo musu sauƙin al'amarin. Kuma wanda ba su kai kansu ba, muna ƙara jan kunnuwansu, da ma wanda suka yi asara, duk lokacin da aka ce wani application ya zo, in ba gani kuka yana da ranjejeniya da gwamnati ba, to ku kiyaye sa hannunku a ciki. Amma irin wanga application ma, eh, ana cutan mutane, amma menene, wanda ba su san harkar ba, wasu ai sun samu, ba a cewa duka aka cuta, wasu sun samu. Abin da yasa wasu ake cutar su, kamar ba su fahimci harkar application kin ba. Ka san wani shi yana sa in ya samu abu ya ta samu, ya ta samu. To amma kuma ba haka ake ba. Shi a daidai lokacin da ka ɗan zira ƙafa ka cikin wani mashakil, idan ka ga da kyat ka huddo ƙafa, to kar ka ɗauki guda ka da sawa ko. To haka ake so a gane da ƴan uwa da Allah. Dan haka Allah dai ya kiyaye gaba insha Allah. Allah dai ya kiyaye insha Allah.